Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta. Kamar yadda muka ce, yau za mu tashi a kashi na 66. Duk wani wanda Abban yake tunanin kira ya kirawo shi, gashi har la'asar ta yi babu wanda ya ji labarin inda Rabi ta tafi. To ita kuwa Rabi ina za ta? Ita ba ta da ƙawaye, balle ma ya ce ta bi wata ƙawar. Wani gefe na zuciyar shi yana gaya masa to ko sace ta aka yi, amma baya so ya wannan tunanin saboda yanda yake firgitar da shi. Tun yana daurewa shi kaɗai har ya kasa, don haka ya shiga shagon abokin kasuwancinsa ya gaya masa halin da yake ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Usman, ai haƙuri ake da mata, duk haka suke, in ka biyo fitinar su kowacce ma ba iya zama za ka yi da ita ba. Banda abinka ma kuka shekara 30 tare, kuma ainan gidan naka shine gidanta ita ma. To ita kuwa ina za ta je da azumin nan? Ya share gumi ya ce, shine abin da duk muke tunani. To kun duba asibitoci ko tasin da ta hauce ta samu hatsari? Ka san kwasar su za a yi a kai su Murtala emergency. Haka ne, bari na fita sai na je can, in ya so daga can sai na wuce gidan. Ya fice ya sallami yaran shi, aka rufe shagon, shi da Lalo suka kamo hanya, don a yanda yake jin jikinsa ba zai iya dogon tuƙi ba. Har cikin emergency suka shiga, HOD ya yi musu bayani. Alhaji, accident ɗaya aka kawo mana jiya na mota ƙarfe 7 na safe, kuma daga Gwammaja ne. Victims ɗin ma duk maza ne. Bayan ya tabbatar ba sa nan kuma ya wuce Nasarawa, nan ma ya samu rahoton babu wani zancen. Ba wannan zancen, don haka jiki babu ƙwari suka nufi gida. Tura kujerar motar baya ya yi ya ɗan kwanta, Lalo yana ta gudu. Suna isa gidan, falon Momi ya shige. Madu ya fara gani a kujerar dining, da ƙyar ya amsa sallamar shi. Kafin ya ƙarasa ciki, Sami ya ce, Abba, an same ta? Ba mu same ta ba. Salim ya ƙarasa wajen Auta wanda yake zaune a ƙofar ɗakin Momi, ya haɗa kai da gwiwa yana ta kuka. Ya tsuguna ya dafa kanshi ya ce, Yusufa, ka yi haƙuri, za a ganta. Wani bambarakwai ma ya ji saboda ya manta rabon da ya ji Abba ya kirawo sunan shi na gaskiya, har gara ma yayan shi in suna son tsokanarsa sukan ce Isuhu. Yana jinsa ya yi shiru kuma ya ƙi ɗago kansa har Abba ya gaji da tsuguno ya tashi. Auta bai ce masa komai ba. Ya bi fuskokinsu da kallo, hawaye ne yake bin fuskar Salim, shi kuma Madu idonsa ya yi ja sai wani kallo yake wa Abban mai cike da alamomin tambaya da yawa da ya kasa jurewa, don haka ya fice ba tare da ya ce musu komai ba. Ƙarfe 10:30 Sauda tana cikin gidansu a falo suna hira ita da Umma da yaya Ummu. Da ƙyar ta samu ta lallaɓa Baffa ya yi bacci, saboda tun da ta fita yake kuka har ta dawo, sai a kwantar da shi a ɗakin Umma sannan suka dawo falo. A lokacin take ba Ummansu labarin Abban ya kori Rabi. Kafin Umma ta yi magana, yaya Ummu ta ce, barkanki, ba fa sakinta ya yi ba. Kafin Ummu ta sake yin magana, Ummansu ta gyara zama ta ce, to kin ga yanzu kafin ya je ya dawo da ita kina da dama a hannunki. Duk yanda za ki yi, ki yi ƙoƙari ki ga ya dawo hannunki gaba ɗaya, da kissa da kisisina da kulawa da tarairaya duk ki ƙara. Ki nuna masa duk wani abu da yake jin za ta yi masa, ke ma za ki iya mata shi. Idan ya ji daɗin kin ga ba lallai ya dawo da ita ba ma. Idan kuma ya dawo da ita ma dai ga an rage mata matsayi sosai in kin ƙwace komai. Ina yaran nata kuma? Duk suna nan. To ki mai da hankali sosai, duk ki yi musu saiti. In ba haka ba sai a yi ba a rabu da Bukar ba an haifi Habu. Tsaf gidan nan ya dawo hannunki. Nan ma idan kaka ta dawo sai na bata abin sadaka ta kai wa malam a yi miki aiki, wanda ba sai an kawo miki komai ba, ko addu'a ce su yi miki ta samun nasara. Ta ce haka ne. Ya Ummu ta ce, sai kin yi da gaske fa, in ba haka ba.
Kwaɓarki ta yi ruwa, kuma da wuri za ki fara kafin ya je ya dawo da ita. Na san kafin ƙarshen satin za ki ga ya fara neman ta. Insha Allah ba zan yi wasa ba, don nima abin nasu ya ishe ni, wai su masu uwa a bakin murhu. Yanzu zan saita gidan insha Allahu, wanda ya bi ya zauna lafiya, wanda bai bi ba kuma ya raina kansa. Ya Ummu ta ce idan kika dage ma ki ga ya aika mata da takardar saki kin huta. Nan ta zauna har sai ƙarfe 4 sanyin sannan ta fito ta ɗauko su Nawwara daga makaranta, sannan suka nufo gida. Sai wajen ƙarfe 5:15 sannan Sauda ta isa gidan. Tana goye da Hanan wadda take bacci, shi kuma Baffa ƙarami yana hannunta, yayin da Nawwara da Ummi 'yan makaranta suke biye da ita. A buɗe ƙofar falon take, don haka ta shiga da sallama. Abban yana zaune akan kujerar da take kallon ƙofar shigowa. Ya zuba fuskar shi a tafukan hannun shi. A hankali ya ɗago ya amsa sallamar su kamar mai yin raɗa. Yaran suka ƙarasa da gudu suka faɗa jikinsa suna murna. Ta yi mamakin ganinsa domin bai faye dawowa kafin ƙarfe 6 ba, kuma yanayin da ta gan shi ma ya nuna mata akwai wata damuwa. Ta sauke Baffa da yake hannunta, ta ƙarasa kusa da shi, ta sauko Hanan wadda ta riga ta tashi daga bacci, ta ajiye ta, ta zauna a kusa da shi ta ce, Abba lafiya dai? Na ganka yanzu a gida, ko baka jin daɗi ne? Ya ɗaga kanshi a hankali ya kalle ta, ya girgiza kai ya ce, ba a ga Rabi ba. Mamaki ya cika ta, ta ce, kamar ya ba a ganta ba? To duk inda ake sa ran za ta je an duba ba ta je ba? Subhanallahi, me yake faruwa ne? Shi ne abin da nake gaya miki, ba a ga Rabi ba. Amma dai yayanta ya ce mu bari zuwa da safe za su ƙara bincikawa a dangi ko za a samu inda take. Mamakinta ya ƙaru, me yake faruwa ne? Ya kamata a ce ai gidansu ta tafi ko kuma gidan yayan nata, kuma mace da girmanta balle a ce ɓata ta yi. Ta dube shi ta ce, Allah ya sa a same ta cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ma tana wajen 'yan uwanta. Ya buɗe baki da ƙyar ya ce, haka muke fata. Suka yi shiru na ɗan lokaci, ta miƙe ta nufi ɗakin domin ta canzo kaya. Ta zo ta shiga kicin, har ta kusa bakin ƙofar ya juya ya kira sunanta. Ta tsaya ta amsa sannan ta ce, ki dafa abincin buɗe baki da sahur da yaran nan. Madu ma ba lafiya ce da shi ba. Idan kin gama abincin sai na kirawo su su zo su ɗauka. A ciki ta daure ta bashi amsa. To. Ta tura ƙofa ta shige ɗakin. Ba ta yi zaton zai ce ta dafa abinci da su ba, musamman da ta ga jiya ba ta ba su ba. Bai yi zancen ba, sai ma tambayar su da ya yi sun ci abinci. Ita ba mace ce mai son girki ba, tana yi ne kawai don ya zamar mata dole. Ya za a yi kuma ya ce ta yi girki da yaran? Kenan sai ta yi abincin mutum 8 ko 9 idan ta haɗa da kanta da Bala mai gadi. Anya kuwa za ta iya? Sai kuma ta tuna abin da ummanta ta gaya mata. Gidan da mai gidan duka sun dawo hannunki, sai ki mai da hankali. Akwai aiki, Allah ya bani iko, ta faɗa a fili yayin da ta ƙarasa gaban madubi. Nan da nan ta canza kaya ta wanke fuska da yake sai da ta yi sallah a gidan Umma sannan ta fito. Don haka sai kawai ta canza kaya ta fito, inda ta bar shi nan ta same shi. Sai da ta ƙaraso wajen ya miƙe tsaye ya ce, ga su nan bari na je na ɗan kwanta. Ya tsallake su ya wuce ɗakin ya turo ƙofa, ta bi ƙofar ɗakin da kallo. Tana daga nan a zaune. Wannan wani irin abin haushi ne. Ta ma yi zaton zai ɗan zauna ta bar masa yaran ko aikin nata ya fi sauri. Ya ma wani tashi ya shige, wai kwanciya ma zai yi. Ta gode Allah ma ta riga ta gaya wa Baffa da Hanan tun a gidan Umma kafin su kamo hanya. Don haka babu mai jin yunwa. Ko kayan makaranta bata tsaya ta cire wa su Nawwara ba, ta bar su da shi a jikinsu ta faɗa kicin. Sai da ta ɗauki mintuna a tsaye a tsakiyar kicin ɗin tana tunanin me za ta dafa kafin ta yanke shawara. Ruwan zafi ta ɗora na shayi sannan ta fice.
Ta tafi store ɗin baya inda duk wasu kayan abincin gidan suke. Tana hanyar shiga suka ci karo da Salim a hanya. A hanya ya ɗauko doya guda ɗaya da ƙwai guda 10 a roba. Ɗauke kai yayi zai wuce, ta dube shi ta.